Bin samari wai su ban kuɗi, gara in nemo kuɗin kaina, Allah zai iya taimake ni, wancan ya fi mun.
Haƙiƙa dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa a cikin sashin namu na gani da ido, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matasa, matan aure a cikin gida su rungumi sana'a don su dogara da kansu. A wannan karon mun yi nasarar zantawa da wata 'yar budurwa mai suna Theresa Atta, 'yar shekaru 18, wacce ta rungumi sana'an kitso a matsayin sana'a. Ta mana ƙarin bayani akan mahimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu. Ta yi kira ga 'yan mata irinta da su jajirce akan sana'a don su taimaka wa kansu da kansu. Ga yadda muka zanta da Theresa Atta.
Na koyi sana'ar yin kitso tun lokacin da ina tare da antina, ina karama ina ganin da suke yi dai. Ina farko ina karansa bakin kitso, daga gurin nima na zo na fara kitso kaɗan kaɗan, haka na fara. I was 12 years na fara koyon kitso.
Ok, yanzu kin kai shekara nawa kina yi?
Yanzu ina 18 years ina kan yin kitso. Antina ne ta koya min sana'an a gida. Gaskiya abin dai da ɗan wahala, amma haka dai haka dai na koyo. Kaɗan kaɗan dai muna yin kitson har makaranta, in je makaranta in dawo gan suna yi, nima in dinga bin su ina yi. Na yi JSS Badarawa, gurin na kare. Tun da na kare gaskiya ba ƙarfin da zan further education na sai da kitso, kuma kitson sai na tara kuɗi sosai kamun zan further education. So yanzu kitson ne dai na sa ina yi, ban riga na further education ba ko.
To yanzu kina da shago ne?
A'a, ban da shago, ina yi a gida ne, suna bi na suna zuwa gida.
Wane irin kitso da wane irin kitso kike yi?
Kowanne irin kitso ina yin feathers, ina yin twisting, ina yin Ghana braid, duka ina yi.
Yanzu ga wani kitso da muka ga kina ma wata 'yar budurwa, meye sunan wannan kitson?
Wannan sunan shi twisting.
Twisting.
Eh.
To ana yin shi kaman a nawa kuke wannan kitson?
Irin wannan muna yin shi daga 10,000 zuwa sama. In aka je shago a jihar ana yin shi 15, 20, depends dai.
So kenan wanda kuke a gida kuna samun sauƙi?
Eh, saboda suna bin mu zuwa gida kuma ba shago sai ya sa.
Idan za a yi wannan kitson, me da me ake nema a haɗa a yi shi?
Attachment ne za a siya, attachment ne za a siya, shikenan sai a fara. Gaskiya ya gan gaskiya sana'a na hannu nan ya fi mun gaskiya da in dinga bin samari wai su ban kuɗi, gara in nemo kuɗin kaina, Allah zai iya taimake ni, wancan ya fi mun.
Amma daga lokacin da kika fara zuwa yanzu, akwai wayanda kika koya ma sana'a?
Eh, ko sister na turu ne, ita ma ta fara kitso haka na koya mata. Akwai yara kusa da ni da idan ina kitso ina ba su kasan saboda su ma su dinga karansa daga gurin, su ma su gani su ma su koya.
To gashi shekarunki ba su yi yawa ba, amma kuma gashi kin yi ƙwaƙwalwanki na ɗauka, kina yin abin da wasu masu shekara ba sa yi. Yanzu akwai kiran da za ki yi ma 'yan mata irin ki akan muhimmancin sana'a?
Gaskiya yanzu gaskiya wannan sana'a yana biya na da kyau gaskiya. Idan kitso ina samun customer gaskiya ban da matsala. Na gaya musu kuɗi, wani suna da shi za su biyan. So in dai akwai kuɗin dai duk ina ba su shawara, duk wanda zai iya to, wanda ba zai iya ba. Amma wannan sana'a mu dai mai haƙuri ne zai iya yi, saboda ba kowa zai iya zauna ya ce shi ya zauna gida saboda ya ma mutum kitso ba. So mai haƙuri ne ke yi.
Yanzu menene abin da ke fi damunki akan wannan sana'ar da ke? Menene matsalolin da ke damunki?
Gaskiya abin da ya fi damuna shine shagon da ban da shi. A ce ina da shago a guri mai kyau zan huta. By the grace of God Allah zai dinga kawo mun customer, already ina da su, ga wasu kuma da za su dinga zuwa. Ina samun ƙarfin buɗe shagon taimake iyayena da kannina, duk dai na huta da kaina, duk wancan na huta, handwork ɗina ya ishe ni.
Kina da number wayan da za a neme ki?
Eh, ina da number waya.
Ok, me number wayan ki?
09013587853. Babban buri na wannan sana'a shine in buɗe shago.
Na. To mun gode, ki sake faɗa wa masu kallo da sauraro number wayan ki.
09013587853.
Haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a cikin gida. Da fatan za a jajirce a yi koyi da wannan 'yar budurwa Theresa Atta, a rungumi sana'a don a taimakawa kai da kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,